Kamar yadda muka yi jiya, koyo za mu fara ne da wata takaitattar tambaya, ko kuma in ce ma dai tambaya, duk da yake za mu takaita wajen ba da amsarta, wanda wannan zai sa ya kasance muna samun damar karɓa wasu 'yan tambayoyi daga cikin tarin tambayoyin da ake turo muna. Mai wannan tambayar ta ce, "Assalamu alaikum. Akaramakallah, barka da yini. Don Allah malam, ina so ka yi wa babana da sauran iyaye masu irin halinsa wa'azi kan yadda suke gudanar da tarbiyyar 'ya'yansu mata. Ni yarinya ce 'yar shekara 22. Ina so in yi aure, amma babana ya ce ba zai mai aure ba sai na kammala karatu. Na yi School of Matric sau biyu ina faɗuwa, kuma na samu cin jarabawar JAMB bana. Ya ce sai na gama digiri ɗina shekara 4 wallahi sannan ya yi min aure. Ni ko wallahi ina so in yi auren nan fiye da komi, domin da yawan ire-ire na da ake ma haka, wallahi in an bincika za a yi mamaki, domin ba budari ba ne. Iyayenmu sun tura mu cikin makarantun ne, ba su kula da yanayin makarantun nan, sun bar mu mu yi abin da muka ga dama, wanda wannan yasa sai dai wadda Allah ya tsare. Don haka malam, ina so a ja kunnen ire-iren waɗannan iyayen da su ji tsoron Allah, su rufa muna asiri, su yi muna aure, amanar da Allah ya ɗora musu." To, babu shakka abin da wannan yarinyar ta faɗi gaskiya ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke faruwa a wannan zamanin. Iyaye sun manta da cewa mun zo ne duniya domin wani assignment. Za mu yi 'yan kwanaki ne kalila a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A'maru ummati sittuna au saba'una." Shekaru al'ummata 60 ne ko 70. Yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, kuma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisin daga Abu Huraira. Alal haƙiƙa, duk yadda mutum ya yi tsawon wannan zamanin, ka ɗauka mishi shekara 100, to ya kwana 36,000 ne. Kada garin neman jin daɗin waɗannan kwanakin na duniya ya ruɗar da mu, mu manta da cewa akwai lahira. Wayannan 'ya'yan amana ce Allah ya damƙa ga hannun iyaye, kuma amanar ba ta kowa ba ce, a amanar Allah ce. Wanda ya tozartar da wannan amanar ya ci amanar Allah. Don haka a gobe kiyama zai yi shari'a da Allah. Sanin kowa ne akwai wasu shekaru waɗanda idan ɗiya mace ta kai, to babu mafi kyawun abin da ya kamata iyaye su yi mata face aure. Rashin mata aure yana iya haifar da komi. Ko da ko za ka ɓoye ta cikin gida ne, ka kai ta cikin ɗaki ka rufe, cikin ɗakin ma ka sa ta cikin akwati ka rufe, wallahi baka tsira ba, akwai abubuwan da ke iya faruwa.
Don shi ne yau ko ina ka duba ana yawaita zubar da cikunan shege. Akwai asibitoci da aka yi masanayya da irin wannan aikin. Sa'annan kwana 2, kwana 3 za ka ji an tsinci jariri cikin kwali, an jefa shi makwararar ruwa ko kuma cikin gota, ko an samu wani gefen ice an aje shi, ko gefen wani gida an aje, ko makamancin wannan. Wanda wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan yana iya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke ruwan sama. Wannan yana iya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya zubo mana cirutoci. Yana iya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya jimƙe rahamati daga gare mu. Kamar yadda muka waye gari a yau, ku dubi yadda rayuwa take tafiya. Ga yunwa, ga ƙishirwa, ga ciyo, ga rashin kwanciyar hankali, ga matsaloli nan daban-daban waɗanda suka addabi al'umma. To mu dawo ma Allah. Yaran da 'yan mata za ka gan su ɗiyan musulmi, iyayen sun sake su sun je makaranta, makarantar da idan ka je ka lalaba za ka tarar da abubuwan da ke faruwa, wallahi suna da ban tsoro. Barna ce ake yi dare da rana. Akwai dabbobi daban-daban cikin makarantun nan inda 'yan mata ke haɗuwa da samari. Shi dai ba ruwan shi, ma dama dai ɗiyar shi za ta tai makaranta ta dame shi da kwalin digiri, to ba abin da ya dame shi game da tarbiyyarta. In ta yi ciki, iyaka dai a zo a nemi ina likita yake, ina wane, a zo a zubar da cikin don kada a yi kunyar duniya. Wallahi akwai kunyar lahira, akwai kunyar lahira kuma tana nan. Kuma dubu daga cikin dubban mutane za su ji wannan kunyar ta lahira. Domin ko cikin kowane mutum 1000, mutum 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Don haka ƙaƙa za mu yi da irin wannan amanar wadda Allah ya ɗora muna? Yaran za ka gane su da shiga nau'i daban-daban, suna kwaikwayon shiga ta 'ya'yan arna, ta Turawa da Yahudawa, irin shigarsu suke kwaikwayo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta fesa turare ta zo masallaci ta yi sallah, idan ta koma gida ta yi wankan janaba domin mazinaciya ce. Turare fa ta fesa, to balle irin wannan fita ta tsiraici ta dabbobi wadda 'ya'yan musulmi ke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ummati min ahalin nari, ya ce nau'i biyu na mutane a cikin al'ummata suna daga cikin 'yan wuta, sai dai falam arahu ma, ni ban ma taɓa ganin su ba. Ya ce na farko ne sa'un kasiyatun ariyatun, mata ne waɗanda suna sanye da sutura amma ariyatun kuma tsirara suke. Domin dama ana so suturan ta rufe jiki domin kada a ga sha'awar jikin mace ko? To sai ya zama suturan ƙara sha'awar mata yi, suturan mata ƙarawa jikin kwalliya. An saki wannan ɓangare, an saki wancan ɓangare, nan ma inda aka ga bai yi ba an sa susu an cika, can inda bai yi ba an sa susu an cika. So haka ake yi. Sa'annan a fita ana tafiyar hawainiya bisa hanya ko? A shiga jami'a ga ta ga namiji, zufan tana zuba ga jikin namiji, zufan namiji na zuba ga jikinta. Ma'ilatun mumilatun. Annabi ya ce wallahi ba su shiga aljanna, kuma ba su jin ko da ƙamshin aljanna. Ya ce ƙamshin aljanna ko ana ji ne tun daga nisan tafiyar shekara kaza zuwa shekara kaza, shekaru masu yawa gabanin ka isa ga aljanna. Yau a ce aljanna tana cana kana nan, ƙamshinta ma na iya buge ka kai bacci.
To su ko ƙamshin aljannar ba su ji kwata-kwata, balle har a yi magana su shiga aljannar. La haula wala quwwata illa billah. So mu kalli irin wannan, amma kuma iyaye suna wasa da wannan. Duk da yake a yinin kiyama uba zai zo a yi mai hisabi, ya tsira, ya yi sallah, sallah ta yi, ya yi azumi, azumi ya yi, ya yi aikin hajji ya yi, ya yi ayyuka da dama, har yana ban kwana ya ɗaga hannu, mala'iku sun ja shi za su je da shi aljanna, sai 'ya'yan shi su rugo da gudu su riƙe shi, su ce, ya Allah, ubanmu shi ya kai mu wuta, ka gan mu nan mu ɗiya mata ne, bai sa muna suturan ƙwarai ba, bai koya muna sa suturan ƙwarai ba, bai muna tarbiyyar kirki ba, ya sake mu cikin yara 'yan maza waɗanda sun ƙware wajen yi wa mace wayo da ƙoƙarin jan hankalinta, wasu daktoci ne, wasu professors ne na wannan ɓangaren, ya jefa mu a cikinsu, har mu wayi gari mu aikata zina sau babu iyaka, kaza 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 haka. Sai Allah maɗaukin sarki ce, to ku tsaya a amsa musu haƙƙinsu, yau yini ne wanda yake ba a zaluntar kowa a cikin shi. A ɗibi lada ta a zuba musu, ko da aka ɗiba ya dawo cikin 'yan wuta, su kuma babu wanda ya kai aljanna, sai a jefa su cikin wuta tare. Idan suka shiga cikin wuta, wutan tana zaɓarɓaka tana kuka, ana ba su ruwa na ƙuraje tafasasshi suna sha, ana ba su ƙaya wannan suna ci, wadda ƙayar idan ya tauna sai ta huɗu ƙasan haɓashi, ƙasan gemun shi nan, sannan za ta huda sai ta fito saman kanshi cikin maɗiga. Irin wannan ƙayar irin ta yake tamnawa, yana kora waɗannan ruwan. A ba su 'ya'yan itace, wanda 'ya'yan itace na wata itaciya da ake kira shajaratu zaqqum, wadda idan ka ɗibi ɗan ɗan lemunta za ka ga babu abin da ya mune wannan lemon a duniya, kamar kanun shiɗan haka suke, yana ci ga ɗaci ga yami ga zafi ga duk wani bala'i. Idan 'ya'yan suka ji wuya ta kai wuya, sai su ce, ya Allah, muna da magana. Ubangiji ce, to ana sauraron ku. Su ce, ubanmu mun kabi shi a shugabanmu, ya batar da mu, ya hana mana bin tafarki na gari, bai koya mana sa hijabi ba, bai muna aure ba, sai da mun ka lalace, mun ka zama tantiran mazinata, sa'an nan ne ya muna aure. Don haka ya Allah, ka ba shi lunki biyu na azaba. Uba na kallon 'ya'yan shi da yake tashi faɗi duniya, ya ga sun ji daɗi, ga su a cikin wuta, suna faɗin, Allah ka lunka mai linki biyu na azaba. Suna haɗe, ya Allah ka la'ance shi la'ana mai girma. Mai ya muni irin wannan? Don haka iyaye a ji tsoron Allah. Yarinya ta kai shekarun aure, to a kula, in ta samu miji, an bincika an ga nagartan mijin, to a yi mata aure. Sai ji, to ai gudun na kai a yi mata aure nan zuwa gaba ya zan ta fito, in ta fito ga ta da 'ya'ya za ta riƙa su. Ba haka suke kawowa ba? Ko kuma in mijinta ya mutu, kaga auren dai tun ba a yi shi ba har an kashe mijin ko? Sannan tun da ya san bai ba ta tarbiyya ta gari ba, tun ba a yi auren ba har ya san auren mutuwa zai yi. To gwamma auren ya mutu ta samu duk wahalar da za ta samu cikin duniya bisa ga ta haɗu da wahalar lahira. In ka gwada jin daɗin duniya, abu ne ɗan ƙalilan na 'yan kwanaki ƙalilan. Duk yadda ka kai ga jin daɗi, duk yadda ka kai ga matsayi a duniya, ɗan jin daɗi ne wallahi ɗan ƙalilan wanda bai maganin komai. Jin daɗi ne na wasu 'yan kwanaki, wanda cikin kwanakin ma sai ka haɗu da baƙin ciki daban-daban.
Yau ka waye gari da ciwon kai, gobe ka waye gari likita ya auna diabetes, jibi ka waye gari ɗan abin hannun kuma ya ɗan ja baya. Haka ma za ka ci gaba da wayuwar gari. A kowane zamani akwai wata matsala wadda kake fuskanta. To menene amfanin ka zaɓi jin daɗin duniya ka watsar da lahira? Shi kan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓa mishi lahira. Ya ce wal akhiratu khairun min al'ula ko? Ita ce alkhairi bisa ga rayuwar farko, wato rayuwar duniya. Don haka wallahi iyaye a ji tsoron Allah. Wata mata ta same ni, ta ce yanzu ita ba ta iya zama sai ta ma yi zinan. Ta ce wallahi ta yi zina da ƙato ya yi ƙato 100. Kuma mafarin haka kuma dukkan makaranta ne. Ubanta ya ce bai mata aure sai ta yi karatu, ita kuma karatun nan ba ma shi a gabanta ba. Don haka ta fada tarkon yara samari suka lalata ta, suka ɓanna mata rayuwa, ta komo tana aikata irin waɗannan ayyukan. Ran da uban ya mutu, wallahi ta faɗa min, ta ce ran da uban ya mutu ma da daddare fita ta yi, sai da ta je tare da wani ƙwato ta kwana, gari ya waye sannan ta dawo. Gashi bai duniya yanzu, ta fi ƙarfin uwa, ko ba ta samun miji, ko zo sai a ce mishi ai ga sana'ar ta, sai ya gudu. Mafita take nema. Shi ko gashi can yanzu gurin Allah ana mishi tambayoyi cikin kabari, kuma zai tsayi ranar sakamako a mai tambayoyi game da wannan yarinyar, amanar da Allah ya bashi. Ashe haka nace ka yi da ita? Ashe an baka ita ne don ka lalata mata tarbiyya? Alhali yana cikin Ƙur'ani, ku anfusakum wa ahlikum nara. Don haka ‘yan uwa musulmi a yi ƙoƙari a kiyaye. Iyaye, tabbas kukan wannan yarinyar kuka ne mai girma, kuma abin saurare ne, abu ne da ya kamata ku zauna ku yi tintini, ku yi tunani a kan shi. Ka kai shekara 60, nawa suka rage maka a duniya? Da Allah zai ƙyale ka kai 40 duniya, nawa za ka yi cikin 40 ɗin nan masu daɗi? Yanzu kana 60, in Allah ya ƙyale ka ya ce an ƙara ma 40, ko da 40 ɗin ka cika baka ma sai inda kake ba, sai an ɗauka sai an aji. To don haka wani irin so ne muke ma duniya wanda har yake rufe mana idanu mu manta da Allah? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Kuma wannan shine babban abin da ke faruwa. Wata ta zo ta ce mini ita ba ta neman maza, amma tana son auren. Ubanta ko hagu bata gani ba na ta fuskance shi da magana aure, don yannanta ma ga su ba su yi aure ba balle ita. Don haka sai ta koma tana lalaci da 'yan uwanta mata. Lesbianism kenan. Lesbianism kenan. Akwai wadda ubanta ya turo ta makaranta. Abin ban takaici, duk da boarding take higher institution, duk da abin da za ta amfani da shi bai iya saman mata, haka yake turo ta da duk abin da ya samu. Finally, tana da abokani za su fita da manyan motoci a zo a ɗauke su, su dawo da ɗinke-ɗinke, su dawo da mayukan shafi da sabulu nau'i daban-daban da kuɗi. Ita ga ta cikin wahala. Daga farko suka gwada su ɗan ‘yan mata sabulun ta yi wanka ta shafa man da sauransu, sai suka yi shigo-shigo ba zurfi. Ta fara saba sai suka janye suka ce ba su bata, ta je ta nemo inda suka nemo. Da har ta jure, amma daga ƙarshe ta kasa jurewa, Finally, abin ban takaici, wani ya zo ya ɗauki ta ya kai ta gidan da nan yake lalata 'ya'yan mutane. A cikin gidan ya zo ya kusance ta, ta ɗauki wani abu ta buga mai ta fita, ba ta iyawa, saboda tana da tarbiyya mai kyau, tana da sauran tsoron Allah cikin zuciya. Ta koma makaranta ta ci gaba da zama. Yunwa da bukatoci na 'ya mace na sabulu da ɗan sauran kayayyakin ƙyalƙyali suka sake fisgarta. Da kanta ta zo ta roƙe su don girman Allah su yi haƙuri, yanzu ba za ta hana ba. Aka ɗauke ta aka kai ta wajen wani, shine farkon zinar da ta fara. Ta ci gaba da aikata haka. To finally ma ita da Allah ya cece ta, ta zo muka zauna da ita, ta faɗi duk yadda bayani yake. Ina lamba ubanta aka buga, aka mai magana, ya taso da faɗa. Ya zo muka zauna da shi, aka yi magana da shi magana mai kyau, ya fahimci kuskuren shi. To yanzu zamanta makarantar ma dai shi yanzu uban ma ya gano cewa bai ma iya jure shi. Ta fitar da miji. Akwai wani nan cikin masu hali nan Sokoto wanda ya jibinci sai mata kayan ɗaki da sauransu, aka yi mata aure. Lalle babu shakka haka ta faru. So mu kalli irin wannan. Don haka ‘yan uwa musulmi a kiyaye Allah maɗaukin.